Allah sarki, wani mutumi ɗan Libya mun fitar masa da sefa miliyan 7. Eh, mun fitar masa da sefa miliyan 7. Insha Allah Rabbi shi ne ya kira mu yana mana fatan alkhairi, yana godiya. Insha Allah Rabbi bayan kuɗin sun je gare shi, bayan dukiyan sun je gare shi, na ce ya yi mana bidiyo, mana hoto domin mu tabbatar. To insha Allah Rabbi su shi tasarifi abu ne wanda yake mai sauƙi. Eh, abu ne wanda yake mai sauƙi. Wasu suna ɗaukan shi cewar aiki ne mai zaman kanshi, aiki ne da yawa. A'a, domin mu aikin tasarifi baya wuce mana minti 15 zuwa 10. Daga minti 10 ne zuwa sha kai inda ɗakin da kake son hadimi ya aje maka dukiyar, ba ma sai ka bar ɗakin ba, kana ƙofan ɗakin zai zo ya aje dukiyar. Sannan kuma mu ce ka je ka duba ka ɗauka, ka yi wa Allah godiya, ka yi wa Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ka je ka ci dukiyanka a cikin sauƙi kuma da izinin Allah ba wani abu. Insha Allah Rabbi. To muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane da sauran masu bibiyar wannan shafi na mai tarin albarka. To ɗan gatan Malam TV, to insha Rabbi kamar da kuka sani, kamar da muka saba ajiye muku manya-manyan asirai, za a iya ɗaukar nambar mu a yi mana magana ta WhatsApp ko a kira mu domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. Eh, insha Allah Rabbi kuma na kowa da kowa fatan alkhairi, mutanen mu na faɗin duniya baki ɗaya. Eh, tasarifi bai ɗaukar lokaci, minti 10, minti 15 shine ƙa'idar tasarifi. Eh, insha Allah Rabbi. Kuma sannan turare shine tasarifi. Dole sai da turare. Eh, domin wannan turare da su ne ake wa hadimai sadaukarwa domin su ajiye dukiya inda ake buƙata kuma da kuma adadin da ake buƙata nan take a cikin sauƙi. Eh, alhamdulillah ala kulli halin, masha Allah. Eh, ga kuma wa'yanda mun yi aiki mun saukar musu sai su riƙa yi wa Allah godiya, su yi wa Annabi salati, masha Allah.